من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manyan baƙinmu da ‘yan uwa da sauransu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai muna gabatar da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana fifitacciyar halitta ta bani Adam alaihi salam, wanda Allah ya karrama ta, ya sanya manzanni da annabawa a cikinta, inda duk duniya tun da aka ɗora ta kan rayuwa ba inda aka sa annabawa sai cikin bani Adam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne annabin ƙarshe, daga shi an gama annabi. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da annabawan farko, ya samu zamani ɗaya a yi annabawa biyu suna haɗe suna raye. To zamani annabi Muhammad ba haka ba. Daga annabcinsa sai al'ummar masu ilmi, bayan an ware darajar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i. Duk wani abu da za a yi addinin musulunci ya ɗoru har tashin alkiyama, to ba wani annabi zai zo ba, malamai su suke isar da shi. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa nauyi da cewa ballighu anni walau ayatan. Alhamdulillah, wannan nau'in min at-tablighi ne wanda yanzu aka gabatar, nau'un min at-tabligh, nau'i ne na isarwa. Sheikh Adam da Koro ya isar mana da saƙo mai yawan gaske, wanda alhamdulillah duk wanda ya ji shi ya yi aiki da shi, to zai samu biyan buƙata ta addinin musulunci, yana ta samun rahama ta Ubangiji. To kamar yadda aka yi bayani akan zan yi ta'aliki, ma'ana ta'aliki kalma ce ta masdar, masdarun ne ta'aliq, daga allaka yu'alliqu ta'liqan. To ta'liqi ina so nan ba da shawara a kansa don kada ya tada liƙi. Da Sheikh Adam lokacin da ya zauna ya nuna muku gilas ya ce zai saka. Ban ji me ya faɗa ba, amma na ji an yi dariya. Ya ce na karatu ne. To shi idan ana ba ƙani shekara 3 dan tara uku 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 da dama cika masa aljihunsa. Amma yanzu ni zan karanta ba tare da gilas ba. To taliki dai ma'ana rataye abu shine taliki. Kamar yanzu wannan masallaci bayan an gina an gama tagogi, yaware, AC AC, fankoki, gulob-gulob, gilas-gilas da wasu ma irin waɗannan duk talikat ne. Talikat ake kiransu. Shi ne taliki kullum idan wanda ya gina na farko ya kammala komi ya yi shi daidai, to mai yin taliki ya huta. Amma idan bai gama ba, kamar yanzu an gama gina masallaci na aka ce mana to ga masallaci, ku yi taliki, to sai maganan bulok, maganan filista kai, maganan fenti, maganan wayarin lantarki, ba za a ƙirga ba, suna da yawa, su ne taliki. To wannan matashi, Sheikh Adamu Dokoro, kun dai san sunan Dokoron nan, ni ban san ma'anarsa ba, amma kun san sunan Taliyawa? Me ake nufi da Taliyawa? Wata bishiya ce babba, kawo ake kiranta, bishiyar kawo. Masu kiwo sukan sara wa dabbobinsu ganyenta, nan ne iyayenmu suka kama gari a ƙarƙashinta. Shi ne ake cewa Malam Jalo Taliyawa, shi ne sunan. Amma Dokoron nan ina ji barbarci ne. Ina fata wani lokaci in aka yi sai abin nan irin wannan taro, ya gaya mana ma'anar Dokoron nan mu ƙaru da shi. To, taliki dai ina kiran kwamitoci masu shirya taliki su kira malami ya yi. Lokacin da duk aka kira malami zai yi taliki, domin amfanin taliki yana da yawan gaske. Kada ɗaukan hotuna da muke ɗin nan a handset da kuma sauran na'urori, kada ya ruɗe mu, mu bar asali na farko. Idan za a yi taliki, in mun duba a tarihin Laraba, musamman kamar Sheikh Usaimin, in mun dubi littattafai, akwai inda ake haɗa rasa'il, ar-rasa'il, kamar risaloli, kamar tali. Yanzu wannan darasi da ya karanta yana da kyau gaba duk inda aka ce ana so a yi irinsa, a ba shi lokaci ya gama ta'alifinsa, ya miƙa wa kwamiti su buga mana shi. Ko da ba a buga wa yadda kowa zai samu a nan ba, ya zama majority za su samu, wanda bai samu ba zai karɓi nasa a hannun wanda ya samu ya yi foto, shi ma ya samu. Kuma za a yi foto din a tura mutane ma ci gaba da ilmantuwa da wannan. Don wannan na'urorinmu Turawa ne suka kawo mana su. Rigingimun Turawa, wata rana sai su harbi abin da zai turo mana wannan hoton, samu rigima da dama. Dale yanzu za ka je banki wani lokaci, ka sa kuɗinka a ce babu network. Za ka je da ATM ɗinka ka dawo ba kuɗi. To don haka a rubuta ta'aliki, a rubuta darasi, kowa majority cikin malamai a samu ana riƙe da shi ana karatu. Sannan kuma za a tafi gida da shi, ci gaba da karantawa. Ni yanzu mafi yawa malamanmu da suke wallafa littattafai irin su Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, irin su Dr. Jalo Jalingo da makamantansu, makamantansu. To, nakan sa darussan littattafan nasu a darasin da muke yi ranar Litinin, Talata, Laraba. Mukan sa littafin su ɗaya bayan ɗaya muna karantawa. Yana da kyau duk wanda ya yi ijtihadi ya yi littafi, al'umma kuma su raya littafi, ci gaba da yayata shi.
Wannan shine kawo ci gaba, shine kuma tabligi, kowa ta yadda zai fita. Da haka muna ba da shawara a dinga rubuta irin wannan darasi. Za ka ga sun haɗo irin wannan da wanda aka yi kwanan baya da wanda za a yi gobe, sai haɗa rasa'il, sai mai da shi littafi guda. To duk wata matsala muhimmiya, maimako ka ce za ka tafi neman littattafai daban-daban ka taro, da suka ɗauki wannan ya fito maka da duk komai da komai a ciki. Da wannan shi ne tarihi. Saboda haka ba dogon bayani zan yi akan ta'aliki ba, illa kawai abin da nake so in fara mana a cikin waɗannan matsaloli, wato zamani ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa kowane annabi wata karama da mu'jiza. Wasu Allah ya ba su jirgin ruwa, wasu Allah ya ba su jirgi hakan nan, irin na Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda aka ce guduha shahrun wa rawahuha shahrun. Jirgin Annabi Sulaiman kenan, shi ne wanda ya samu babban jirgi a cikin annabawa. To, za mu gwada jirgi da aka ce guduha shahrun wa rawahuha shahrun da jiragen da Allah ya baiwa Annabi Muhammad da al'ummarsa, wanda yake mu'jiza ce gare shi ko kuma karama ce gare mu. Annabi bai shiga jirgin ba, amma an bai al'ummarsa ne. Bature bai yi shi don gina addini ba, amma ya gina addini. Jirgi yana gina addini, kuma yana cikin nau'i masu gina addini su kammala shi 100% a sahun gaba. Aikin hajjinmu yau, an ɗauke jirgi, to akwai na ƙasa. Saboda haka jirgi da Allah ya baiwa Annabi Muhammad, in mun dubi anwa'u ɗinsu daban-daban, ba za mu gwada da jirgi dai na duk duniya ba, sai a san lallai Allah ya ba Annabi Muhammad kyaututtuka masu yawan gaske, wanda kuma al'ummar su ne za su amfana da waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi, na biyu, sun magana ba Sheikh Adamu Dokoro, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi bayani akan maziyi. Wasu malamai sun ce yana ɓata azumi, wasu sun ce ba sa ɓatawa. Idan an dubi masabar Imam Malik, Allah ya tare shi, an ce mazi yana ɓata azumi, amma in ya ɓata azumi, biya kawai ake rana ɗaya, babu kafara. Mani yana ɓata azumi, idan mani ne ya fito, za a biya azumi rana ɗayar, za a kuma yi kafara wata biyu. Shi ne bayani da aka yi a Malikiya. Idan mutum ya yi hakan, to ya fi sauƙi da ka ɗauke shi bai ɓata azumi ba, ka ɗauke shi ya ɓata, kai kofin wannan. Yadda kowa zai girgi azuminsa cikakke a wata, kai ma za ka girgi haka. Amma wanda maziyi ya same shi ta hanyar salasi, akwai salasul bauli, akwai salasul rihi, akwai salasul mazi, akwai salasul maniyyi ma. Dan mutum yana da salasi na bawali, a salasi na mazi, to baya bata masa azumi. Kamar yadda wanda yake da salasi na bawali baya bata masa alwala. Idan mutum zai yi kamar yadda fuqaha suka yi bayani, zai yi salasi kullum, rihi zai fito masa ba tare da ikonsa ba, bawali zai fito masa ba tare da ikonsa ba, zai yi koda sau ɗaya ne a cikin awa 24, kullum zai maka sau ɗaya, to an fitar maka shi a cikin lissafin masu ɓata maka alwala. Haka kuma maziyi shi ma zai maka a cikin awa 24, an cire maka shi a cikin masu ɓata maka azumi. Wannan abin da fuqaha suka yi bayani. To ya yi maganan falalan tarawihi. To matsala guda da muke hangen dole sai mun yi hattara da ita, mun sa ido, maganan mata. Maganan mata, zamanin annabi, annabi yakan ware lokaci musamman ya keɓe mata ya je musu wa'azi. Zamanin annabi in ba shi ya maka wa'azin ba to ba yadda za ka ji wa'azi. Shi ya ka ɗora ya isar wa maza da mata duka ɗaya ne. Zamanin da ya shige, shekara 50 ko 40 da suka shige, babu kaset, babu kaset, ba wani na'urar da zai baka labari in an yi wa'azi sai dai bakin malami da kunnen. To yau duniya ta ci gaba, dole addini ma ya ci gaba. Tun da yau mun samu gidajen rediyo, duk gidajen rediyo da Sheikh ya yi bayani, kamar yadda ya bayani in azumi ya zo, zai tarbiyyantar da kowa wajen kawo ci gaban addini. To duk gidajen za ka ji suna tafsiri daga wannan sai wannan. Direct akwai masu yi, kaset kaset akwai masu yi, talabijin akwai masu yi. To in mun dubi yanayi yanzu yadda mata suke, to yana da kyau su gamsu da sauraron azumi a cikin gidajen mazansu. Ya fi su fito suna yawo bayan isha, gurub-gurub za su tafi tafsiri, daga nan za a samu tafsiri. Daga yufassiru a koma yufsidu wa yufsidu. Yanzu babu uzuri da mace sai za ta ce sai ta fito da daddare ta kama layi tana tafiya ta je masallacin Bolari ko mai kama da shi don ta ji tafsiri, babu uzuri. Muna samun ripotomi da yawa, fitintinu da yawa. Idan mun dubi sallar kanta, annabi ya ce mace ta yi sallah a ɗakinta ya fi lada. To idan sallah ta fi lada a ɗakinki, me kike nema zuwa masallaci? Lada kike so ko kuma gantali? Sai mu duba mu tambaye su. Annabi ya ce mata farillansu a ɗakin mijinsu ya fi lada. To me suke nema? Kamar yadda ya ce ɗazu, wasu suna rikici da mazansu, rikici ma mai ƙarfi, wai sai ta je tafsiri, ta je salatu tahajjud, tahajjudi kuma da sauran nafilfilu. Maza ma su yi a gida ya fi lada, nafila maza su yi a gida ya fi lada. In ka shirya tarawihi wanda shi ke da wata maziya ta dafa. Tarawihu yana da maziya ta dafa, domin an ce annabi ya yi tarawihu ko sau uku ko sau huɗu tare da jami'i. Daga nan ganin taron da suke yi da cikowa yadda muka cika masallacin nan suke yi bayan annabi, sai annabi ya daina zuwa. Zamanin har ya kare ba a sake jam'in tarawihi. Zamanin Abubakar Siddiq ba a sake tarawihi ba jam'i. Zamanin Umar a wani lokaci da ya tura gaba, shi ya je ya samu masallaci gurub-gurub ana sallah daban-daban. Ya ce me zai hana in tara su akan limami ɗaya? Tara su ya ce ku haɗu liman ɗaya. Dama abin gudu na annabi kar a farlanta shi ne, tunda babu annabi farlantawa ta ɗauki babu ita yanzu. Illa ta gusa, hukunci ya canja. Saboda haka tarawihi mata Su iya ɗakinsu ya fi, amma maza irin manyan malamai irin su Sheikh Dokoro, in ba su zo ba, wasu za su ce ga malam ma bai je ba, ni ma ba zan je ba, don su ana son su. Amma wanda ya tsufa an sani da shi da. To sai a bar shi cikan ya yi a gida, a rangwamta masa. Da saboda haka na yi farin ciki, na yi godiya, na ji daɗi, na zama ɗan gata. Kuna kira na malami tun ina ƙi har na yadda a dole. Ina ce muku malamai na, kuna ƙi, to kuma dole ku yadda. Kuma malamai na ne, na ƙaru da ku, ina ƙaruwa da ku kullum. Duk tafsirin da ake yi, dukkansu gaba ɗayansu malamai da suke nan, kowa na kan yi tafsirin. Kowanda ake 12 sai na ji shi. Kuma alhamdulillah yana ƙaruwa, wanda kuma na ji wata shawara a cikin tafsiri, nakan neme shi daga bayan buga masa, ba shi shawara. Kuma yana ta godiya, dama uba abin da zai yi kenan. Ku kuma masu sauraro, kuma ku yi mana adalci, ku yi wa malaman adalci. Ana so, yanzu misali, mai yin wa'azi zai yi wa'azi guda ɗaya, wani ya fa'idantu da shi ya tashi da farin ciki, wani ya fishi da wa'azi ya tashi a fusace. Abu guda ne kuma. Mutane nau'i-nau'i, akwai wanda shi zai dubi wasu abubuwa na ɗabi'ar malami, zai dubi ɗabi'ar malami. Idan malami ya cika wasanni da yawa, sai ka ga wani yana gani ba daidai ba ne. Idan malami ya cika faɗa da tsumewa, sai wani ya ga ba daidai ba ne. Yana haɗawa mutawassili, kamar yadda malam da kure mana darasi yanzu, tabo wannan, a tabo wannan, a tabo tsumewa, a tabo murmushi, tabo dariya, don tanshidi da nishadi, maganin bacci, wannan yana da kyau. Akwai wanda ko shi fa kunnensa da idonsa a rufe ne, don abin da malam ya faɗa shi ne daidai. To shi wannan ba zai ƙare mu ba. Duk abin da malam ya faɗa shi ne daidai, ba zai ƙari malami ba. Akwai wasu lokacai in na je za mu je wa'azi ko na ƙasa, da littafi da takarda nake zuwa zauna gindin ƙarƙashin mimbari. Duk wanda na ji ya yi wani tobara mai ƙarfi, zai rubuta. Da mun je wata inda ake sauka, yana dawa zai hauro sai ya same ni a ƙasa. A mala ya baka ba ne ce, jiran ka nake yi. Idan ka karshi hukuma da ƙarfi sosai, ka taɓo wasu halayen mutum mai ƙarfi, sai ce to ji yaran nan da suke kabbara, idan an kama ka gudu za su yi su bar mu da damuwa. To haka yin muke yi, kuma haka za mu ci gaba da yi, duk inda aka gayyace mu na irin wannan taro, muna maraba da ziyara da masallatai. Waccan juma'a da ta cige, na je na ziyarci masallacin Mala Ali Madina. Wannan juma'a ma da ta shige ta shekaran jiya, na ziyarci wani masallaci da aka mini takwara can gabas. Aka mini takwara da sunan masallaci kamar da ake yin yara da yawa takwarori, na kai ziyara. Kuma ina shirye zan dinga ziyara, nan ma na sha kawo ziyara. Zan kuma shi kaiwa ziyara shine riba ta wannan rayuwar da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.